To tun da wannan zanga-zanga asalinta halal ce, right ɗinsu ne, right ɗinmu ne 'yan ƙasa. To na me za ka kira na abin tada tarzoma? Na me za ka samu mutanen nan da laifi? Na me har za ka samu ka zo ka kama su?
Gina ɗan adam ya taso ta ɓangare uku. Na farko shine iyaye, na biyu su ne al'umma, na uku su ne ɓangaren ilimi.
A je a yi robbery ko a yi sata, a ɗauko a kawo maka, kana da mummunan laifi. Don ƙila da ba don babu ɓarawon zaune ba, da ɓarawon tsaye bai yi tasiri ba. Saboda in ka sato ina zaka? Na zagaya, na ji, na kalla, ban ga yanayin da ya halatta wa kowane irin jami'in tsaro ya harbi ba. Saboda ba a samu situation ɗin, yanayin da zai kasance kaɗa'an kai tsaye an zo an haro jami'an tsaro a kashe su.
Ka ji batutuwan da yake magana, kusan ma an samu tsaiko ta ɓangaren tarbiyya ga su matasan, bashin rashin sanin ilimin ma tukunna. To Alhaji Badamasi, ko in ce barista dai, na fiye sama Alhaji, na ga ka sha babbar riga yau baka yi shigar ofis ba. So akwai kamar ɓangaren magana da ka fara muka ɗan tsaya muka tafi tambaya gurin shi Haji Abdulaziz. Akwai kamar maganar da kake na mutum ya fito ya san doka, ya bi, ya ciccike abubuwan da ya dace kafin ya gabatar da wannan protest ɗin. A ɓangare guda akwai wasu kalmomi da kuke amfani da shi na kamar za a ce mutum ya yi magana na ya tashi hankalin al'umma. A kafafen sada zumunta an ga matasa suna kiraye-kiraye wanda suke ƙoƙarin jagorantar kamar wannan zanga-zangar lumanan. Amma a ɓangare guda wasu an kama su da zargin cewa sun yi magana wanda kamar zai tashi hankalin al'umma. Wasu kuma suna ganin irin wannan kamun kamar ya saɓa wa doka ma, so ake a ci zarafin yaran, a danne su, a hana su wannan abin. Me za ka iya faɗi dangane da wannan?
Eh, idan na fuskance ka da kyau, akwai matasa da suka fito wanda daga wurinsu aka fara samun maganar zanga-zanga, suka ringa tallanta. So abin da kai tallansa idan haramun ne, ka karya doka kenan, za a iya kama ka, doka ta yi aiki a kanta. To amma idan abin da kai tallansa halak ne, right ɗinka ne, to na me za a kama ka? To sai mu duba mu ga samarin nan tun a baya, tun a fari me suka sun zo suna kira kan cewa a fito a yi wannan zanga-zanga ta lumana. To tun da wannan zanga-zanga asalinta halal ce, right ɗinsu ne, right ɗinmu ne 'yan ƙasa. To na me za ka kira na abin tada tarzoma? Na me za ka samu mutanen nan da laifi? Na me har za ka samu ka zo ka kama su? Shi yasa za ka ga ko da kama sun da aka yi, ba a gurfanar da su a gaban kotu ba. Saboda mene? Ai babu dalili, babu wata hujja, babu wani laifi da suke wanda za a ma gurfanar da su a gaban kotu.
Akwai misali Akwai misali kamar wanda aka jiyo ana cewa idan kaza kaza sun nemi su hana a yi musu kaza.
Dole aka yi aka sake su.
Wanda a ɓangaren doka akwai kamar kalmomi da kuke cewa public nuisance ne ko menene, wanda kamar da shi ake cajin su kuma aka kama. Shi ne muke magana irin wannan.
Eh, to wannan kaga shine za ka ɗauki maganar shi Malam Abdulaziz wanda yake magana a tarbiyya da ɗa'a. Tunda kaga za ka ce akwai rashin ɗa'a, rashin tarbiyya a kalamansa.
A kalaman mutum kenan?
Misali kamar wanda yake cewa idan malami ya zo ya ce kada a yi zanga-zanga, ku turo shi. To kaga wannan ai zunzurutu magana ka sauka a kan right ɗinka, ka sauka ka tafi wani abu na rashin ɗa'a, na rashin girmamawa, na rashin tarbiyya.
To a hukumance wannan ya kamata a kama?
To shine abin da yake magana. Eh, to shi wannan ka gani saboda ai laifi ya faɗi da ai laifi. Yanda mutum ya zo yana malami yana huɗuba a masallaci, ka zo ka tunkuɗe shi, ai ka yi laifi. To tun da ka yi kira ai laifi, to kai ma mai laifi ne, kuma kai ne musabbabin ma yin wannan laifin.
Me laifi ne. Amma a tunanina da wasu kamar zan iya cewa wasu na ganin sai an kamar gabatar da wannan laifin sannan sai a yi kamar yi kamun kenan. Tunda ba wanda aka tunkuɗo.
Eh, a ina? A to a duk da haka, to ai ko da ba a yi ɗin ba, ai ka faɗa shi kan shi wannan abin ai faɗa laifi ne.
Eh, okay.
Misali, wane je ka illata wane, ko ba illata shin ba, shi muke shi kira sunan intimidation, kai zan sa a sassara ka irin wannan abun, ko wane je ka sassara wannan.
Mm, mm, mm.
Ai in ba a yi ɗin ba shi ma an samu laifi saboda akwai intention a nan wurin, sannan kuma akwai barazana, ka sa mutum cikin tsoro da makamantansu. To ka ga inda laifin ya fito.
Inda laifin, a nan laifin ya fito.
Yauwa, a nan laifin ya fito.
Saboda an saka mutane a duhu. Wasu na ganin cewa kamar an yi ne domin a daƙile irin waɗannan abubuwan da za su faru.
Yauwa. Eh.
To idan muka tsallake wannan barista, akwai kamar magangana da ake ko kuma ce maganganu a kafafen sada zumunta wanda zaka ga an samu Kamar fashe-fashen shaguna, sata, da kuma wasu ma da suka tashi, akwai bidiyo da suke yawo wanda zaka ga an samu wasu matasan wanda shekarunsu bai kai ba a hukunta su, kuma an gano su sun ɗauko kayan ma masu doka suna amfani da shi, ana musu bidiyo suna yawo da shi, wasu ma da bindigu sun fusga. To ire-iren waɗannan, duk da a farko ka ce sanin doka, rashin sanin doka ba zai hana a hukunta ka ba. Ire-iren waɗannan yaran me kake ganin za a yi musu? Domin wasu na cewa ya kamata kawai a ɗan musu bulala a sake su maimakon a kai su wajen gyaran hali ko a yi musu ɗauri. A ɓangaren ku menene doka take magana a kai?
Ita doka ta ware doka ta musamman akan yara. Yawwa, Child Rights Act sunan wannan doka. So su kuma irin waɗannan yaran, yanda aka kama su daban, yanda aka yi binciken su daban, saboda su special provision aka ba, sannan inda za ka je ka ajiye su gidan gyaran hali daban.
Ba za a haɗa su da manya ba kenan.
Ba za ka haɗa su da manya ba. Yau akwai gidajen su sosai ma kuwa, ko da laifin ne irin manya ne, ba za ka haɗa su da manya ba.
Kuma ko da laifin na irin manyan ne?
Sai ka ware musu gida kamar yadda gwamnati ta ka ga ko a ce irin child home haka ko remand home haka, to irin wannan abun haka. So shine gidajen da ake warewa nasu na daban keɓantacce. Sannan su kuma wancan manya-manyan mutane su ma ga gidansu can daban wanda aka ce kamar kurma haka da Gwauron Dutse. So domin haɗa sun akwai illa da za ta iya bayuwa baya. Domin shi yaro ala kulli halin ana so ya kasance ana keɓance shi, ana guiding nashi, ana ba shi kamar yadda ka fara faɗa guidance and counseling. A yi mishi nasiha, a ba shi tarbiyya da makamantansu. Saboda a wannan lokacin za a iya sauya shi daga mummunan yanayi zuwa kyakkyawan yanayi. To idan kuma ka kai shi wancan gidan, to kuma tunda ana tunanin akwai ɓata gari a gidan, za su iya ƙara tunzura shi daga yanayin da yake ya ƙara zuwa wani mummunan yanayi. To shi yasa aka ce a ware su daban, kuma an ware su ana tura mutane malamai suna zuwa suna karantar da su, suna musu nasihohi, suna ba su tarbiyya domin ya kasance an samu gyara domin society ta samu ta ci gaba.
To amma barista, ai akwai waɗanda kuma a cikin al'umma suke ganin su hakan ma bai kamata ba. Tunda tun farko an tura yara makaranta kuma ba a ba su ilimin abin da ya sani ba. A ɓangare guda na rukunin wasu al'ummar akwai wanda suke ganin cewa akwai ma subject subject tun daga matakin primary zuwa secondary wanda ya kamata a ce ana koya wa yara wanda ya kamata su san dokan. Kuma gashi ba a koya musu sun san doka ba. Misali, in ka taka wannan doka ga abin da mutum yake fuskanta. Kuma yanzu yaran sun kasance a cikin irin wannan ba a ba su sani ba, ya za a hukunta mutum?
A'a, to ai ko ba a baka sani ba, ai kamar yadda muka fara faɗa, ai ba zai taɓa zama hujja ba ai. Ai kowa ya san daidai, eh ita ce tana nan ai.
Shi dai wancan dai maganar dai tana nan a zaune kenan.
Ai rashin ilimi ba zai zama hujja ba ai. Kuma ai duk jahilcin mutum ai ya san daidai ya san ba daidai ba. Ka duba ka gani ko dabba ce za ta yi ɓarna an kai mata tsaki, kai bari, za ka ga za ta bari ai.
Yanzu ɗan shekara 7, 8 ya ga an sungumi kwamfuta ko ya ga an sungumi hulan mai shari'a, shi ma ya ɗauka ya saka.
Eh, eh, yes. Eh, ko ba a koya mishi shi ma ya san daidai ai. Ai ko ai mutum ba dabba ba. Dabba ma ta sani ina ga mutum.
To ba wanda yana dariya ko yana da magana.
Eh, to kaga ai ba haka ba ne ba.
To baba, ina ƙalubalen yake?
To, Allah, wato waccan magana ta farko da muka yi ita ce shi ɗan adam inda duk ka saita shi haka yake tafiya.
Eh, eh, gaskiya ne.
A tsarin ilimi da na addini da na zamani, kowanne yana ɗauke da wani rukuni na tarbiyya da yake tafiya da shi.
Gaskiya ne.
Misali, mu ɗauki yanzu kamar mu faro da karatun addini. Me yasa da can malamanmu suke cewa in za a fara wa yaro an kawo shi makaranta, ko a yanzu na islamiyya da ake yi, tunda yanzu mafi yawanci zamani ya zo an daina rubutu na allo. Ai a da can da ake ma rubutu na allo ana cewa yaro ya fara babbaƙu sannan ya farfaru ya waye waye. Ai ana koya mar ne rayuwa kamar mataki mataki. Kaga a nan tarbiyya muke magana.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma da aka zo zamani na islamiyya, in ka je za ka ga malaman ai sukan ware yara su ce musu to ku zauna a wannan ajin. Za ka ga wanda zai koya musu abin da yake koya musu zai fara koya musu basic ne na karatu. Shine a ce kuma a ɗauki daga Fatiha a ce zuwa Sabbi. Za ka ga ko littafi ba a ba su. A hankali sai malami ya ce to kowane yaro gobe ya zo da exercise book da pencil. Ai tarbiyya ce, me yasa aka yi? Kaga wannan ta fuskar karatu kenan namu na addini. In ka koma ta fuskar karatu na zamani, shi ilimin boko da muke magana ko Western education, ai akwai jadawali da ake koya wa yara, wato subjects Misali, mu ɗauki social studies, me yasa aka kawo shi? Ai ɗan adam kana fara koya ma tarihin kansa. Me tarihin da ke gaya ma magabatansa kake fara koya. Za ga a lokacin in ka ɗauko har yanzu irin littattafai na wa'annan, har yanzu aka kawo wannan sabon civic education, za ka ga in ka duba chapter farko za ka ga an ce taken ƙasa, tarihin ƙasa, shugabannin ƙasa. Za ka ga yaro ma don a nuna ma wani abu sai a rubuta ma duk sunan shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnonin jihohinsa na lokacin da waɗansu daga waɗanda suka wuce. Kuma kowanne za a ce wane ya yi mulki daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Me yasa ake gaya masa? Ai tarbiyya ce take tafiya. Domin me? In ma bai sani ba, in ya koma gida zai iya tambayar iyayensa. Misali, ka ce wa yaro Sardauna, sai waye ne Sardaunan nan? Mu ana ta gaya mana shi. Iyayensa in ma ba san zamanin Sardauna, za su ce to ai shi ne wanda ya yi kaza, ya mulkin arewa kaza kaza, mutumin gu kaza ne. Duk da ba zai riƙe duk tarihin ba, amma kana gaya mara menene shi.
To ya kamar ɓangaren su guidance, akwai waɗanda suke gani akwai shi a ɓangaren education, akwai shi a community da kuma ɓangaren ragowar gurare da ya kamata a ce ana ba su yara ɗin. Shin waɗannan hukumomi da aka wakilta, ban san ko hukuma ba ce ita ma mai zaman kanta, shin tana aiki kake gani ko ba ta aiki?
To, za mu ce a harshen damo ne wannan amsar tambayar. Saboda na farko, in muka yi maganar shi guidance, ai shi da tarbiyya, gina ɗan adam ya fahimci waye shi. Gina ɗan adam ya taso ta ɓangare uku. Na farko shine iyaye, na biyu su ne al'umma, na uku su ne ɓangaren ilimi. To sai mu duba mu ga mun magana ɗazu na iyaye a taƙaice mun ajiye shi. To sai mu dawo ita al'umma kanta, wane irin saƙo take isarwa da yara matasa a kan rayuwarsu? Duk inda aka ce ɗan adam yanzu ana nuna masa kawai in kana da kuɗi ko kana da abin duniya a hannunka kai ne mutum. To kaga kenan al'umma sun nuna masa ko ma meye ka je ka yi, in dai ka samo za mu girmama ka. Wanda kaga a nan al'umma ba ta taimaki kanta ba. Sai mu dawo mu kalle shi ta ɓangaren ilimi. Mafi yawancin jadawali na ilimi da muke da shi yanzu yana buƙatar a sake kallonsa ƙwarai da gaske a gyara shi. Domin me? Yanda da ake gino mutane tun daga ƙasa, tun ba san su waye su ba, a ilimance ake nuna musu yaya ya kamata su yi mu'amala, ya ya kamata su rayu, ya ya kamata su so junansu, ya ya kamata ita kanta al'ummar da ƙasar su kalle ta. Yanzu babu wannan. Kawai abin da ake nuna mutane shine kawai in ka samu dama ka tara da yawa, kowa ma zai biyo ka, da yaro da babba za su girma. To kaga a nan ai komai ya rushe.
Gaskiya ne. Haji Badamasi, tambayar da zan ƙara maka shine, idan muka kalli waɗannan abubuwan da ya faru, me doka gaba ɗaya ta tanadar wa irin ire waɗannan wanda suka aikata wannan ɓarnan?
Yes. Ya to akwai laifuka da suka faru. Na farko wanda suke ɗauke-ɗauke, ka fasa shagon mutum ko store ka ɗebe mara abu. Wannan abun sunan shi sata.
Sata.
Sannan akwai waɗanda Eh, ba ganima ba.
Ba ganima ba.
Sannan akwai a ina sata.
An fa ci ganima ne aka ce.
Sannan akwai wanda suka samu wannan damar, inda aka ban labari wasu da wuƙa su tare ka su ƙwace ma babur.
Wallahi.
Wai ganima. To kaga wannan fashi da makami ne. Akwai wanda su kuma su tare ka su ƙwace ma waya ka, har agogon nan yana da kyau sai sun ka ɗauko ka ba su. Wai ganima. Kaga shi wannan shi ma fashi da makami ne. Wannan kaga shi ma laifi ne. Sannan kuma ba da bayan wannan akwai wanda su kuma suka zo suka ringa ɓarna. Ba ka iya satar ba saboda yanayin tsaron wurin ko ba abin da za ka ɗauka, amma dai ba dai ka lalata abin. To kaga shi ma laifi ne, sunan shi mischief kenan, ƙeta kenan. To kaga shi ma wannan laifi ne.
Kowanne da hukuncinsa.
Kowanne da hukuncinsa. Sannan kuma akwai wanda su kuma suka zo su samu kwalta su ƙona taya su ƙona. Wannan kaga shi ma laifi ne. Shi ma mischief ne saboda ka ƙona kwalta, ita kuma kwalta tana da wani abu. In dai ka ƙona mata taya to shi kenan shine musabbabin lallacewarta. Ni nake bi, kai kake bi, ƙila shugaban ƙasan ba zai taɓa bin wannan titin ba. Mun cutar da kanmu, kaga mun ƙetaci kanmu kenan. To kaga shi ma wannan laifi ne wanda ya kamata jama'a su sani. Sannan shi kuma lamarin zanga-zanga, da zarar ka kunna wuta shi kenan automatically ta tashi daga ta lumana ta koma akasin haka.
To ya kuma ɓangaren kamar su waɗanda ake kawo kayan Su ɓoye. In an ɗebo kamar ganiman da suke kira wanda kayan laifi ne, sai a kai musu cikin gidaje su ɓoye shinkafa da waye.
Eh, yes. Ɓarayin zaune kenan. Eh, to kaga wannan kusan laifinsu ma ya fi na wa'annan.
Ya fi na waɗanda suka ɗauko?
Eh, saboda su ake kira suna receivers. Sai receivers of stolen property. To kaga wannan laifi ne mai zaman kanshi. Ko kuma receiver of abin rob property. A je a yi robbery ko a yi sata a ɗauko a kawo maka, kana da mummunan laifi. Don ƙila da ba don babu ɓarawon zaune ba, da ɓarawon tsaye bai yi tasiri ba. Saboda in ka sato ina za ka kaiwa, za ka kaiwa.
Amma suna ganin kayan abinci ne da su ma za a ci.
A ina, duk da haka ai shi ba ai ina, ai abin da ya halatta shine in har za ka yi zanga-zanga shine ba ruwanka da dukiyar wani.
Garin wai akwai yunwa ko ba haka ba? Eh.
Ba za ka taɓa taɓa ba ko shinshinawa ba za ka yi ba.
Ba ruwanka ne.
Kai ƙa'ida ma shine ku zo ku kare. Shi yasa a baya muke magana ya kamata a san su waye shugabannin su fito su yi aiki. Kuma mun ba su shawara tun a baya a rubuce-rubuce mu, mun ba su shawara kan cewa wajibi ne ku zo ku ba wa dukiyar mutane kariya. Domin me za a fake da rigarku a zo a yi ɓarna.
To amma na san mai kallo zai yi tambaya ce me yasa ba a ga irin su barista a cikin zanga-zangar lumana sun yi jagoranta ba?
A na fita zanga-zanga ni da har drama ma na yi, ina jin baka gani ba.
Eh, to ina jin za mu tsince shi dai
Na yi drama, na yi fim, na tura, na koyi akwai ƙwarai da gaske akan yadda ake zanga-zanga a zahirance.
akan yadda za a yi
Da ni na fito fim ɗin aka yi da ni, na yi duk yadda aikin abubuwan nan haka na yi. Domin me a koya mutane a zahirance ƙwarai da gaske.
da hanyoyin da za a kore.
Sannan kuma har ila yau kuma ranar zanga-zanga na fito kuma na domin na ga su wane ne shugabannin zanga-zanga domin na ba su shawara. To unfortunately da na zo na rasa wane ne shugaban zanga-zanga. Balantana har na ba shi shawara ga abin da ya kamata yi, ga abin da bai kamata yi ba.
To ya ɓangaren hukumomi
Amma duk da haka kafin na fito ɗin na riga na tura musu saƙo kan cewa ko ma wane ne shugabanni to su sani fa in wani mummunan abu ya zo ya faru fa za a iya kasancewa su ne mutane na farko da za a tuhuma.
da za a kama,
Yawwa, na yi wannan bayanin.
menene dalili?
Ƙwarai da dalili kuwa shine ai da ba dan ka fito ba da mutumin banza bai fake da wannan abun ba ya zo ya ta'addanci ba. To tun da ka fito.
Kana so ka ce min wajen yin lumana, ni na fito yin zanga-zangar lumana, sai kuma aka samu ɓata gari ya shigo cikina, sai a neme ni a kama ni.
Eh, eh. Abin da yake a nan wurin idan ka gan shi farko sai daman sai ka shirya, sai ka san wannan risk ɗin in ya zo ya zaka yi, sai ka shirya mishi. In ka san ba kai da yanda za ka yi to kan ma ka soma zanga-zangar ka. Saboda idan ya zo za ka yi ƙoƙari ka tare shi, ka kama shi. Daman sai aka ce za a ba ku jami'an tsaro su zo su ringa raka ku.
To amma jami'an tsaron ai an gansu suna harba-harba aka ce.
Sai ka gabatar da su. Idan ya kasance kuma to shi kuma wannan lamari ne kaga shi ma mai zaman kansa da kansa wanda shi ma magana ce. Idan muka ajiye wannan muka ɗauka ɓangaren su kuma shugaban jami'an tsaro. Farko dai yayin da ake zanga-zangar lumana haramun ne jami'in tsaro kowane iri ne ya yi amfani, ba ma da muka yi tear gas ma haramun ne ya yi amfani da ita.
Ko da ya ga za a kashe shi?
A to wani kuma in ce maka ne ta lumana.
Ok to, ana ba.
Yauwa, farko mu fara da wannan.
Eh.
Idan aka ce ta lumana haramun ne ya yi amfani da kowane nau'in makami a wannan lokacin domin ta lumana ake.
Gaskiya ne.
Yana samun dama ne kaɗai idan zanga-zanga ta sauya daga ta lumana ta koma ta fitina. Misali kamar yadda muka gani sace-sace, a kashe wancan, a sari wannan, a ƙona kaza, to wannan shine yake da dama. To ita ma damar da aka ba shi ita a ƙarƙashin constitution take, saboda constitution ya baka 'yanci, ya ba kowa 'yanci. Na farko mu rayu domin Allah ne ya raya mu, wani bai kamata ya ɗauki ranmu ko ya sanadiyar mu. Kar wani ya cizguna mana ya yi abubuwan da zai cutar da mu. To wannan abun shine zai ke ɗaure su a hannayensu da ƙafafuwansu. Saboda haka yayin da ka zo sai doka ta ce ka yi amfani da cikakkiyar ƙwarewarka.
Cikakken ƙwarewa.
Cikakkiyar ƙwarewa duk yanda za ka yi, ka yi aiki da tunaninka wurin ƙwarewa domin ka samar da zaman lafiya, ka kwantar da tarzoma, ka kore mutane. Amman ba a ce kar ka yi harbi ba, shi ma yanayi ne mai zaman kansa. Sannan kai kuma da aka turo ka zanga-zanga jami'in tsaro, farko akwai doka yanda tunda muna maganar doka, su ma akwai doka a kansu.
Doka ce.
Akwai doka wadda muna ganin ko ba a santa ba, ko an santa ba a bi ba, ko a'a da gangan aka ƙi a binta domin wani dalili. Na farko jami'in tsaro da ya fito zanga-zanga, mu fara daga ka.
Dole za a ba shi hular ƙarfe ko kwano ya sa domin yadda zai kare farko rayuwarsa farko.
Hular kwano. Ɗaya kenan.
Domin sai ya kare rayuwarsa zai iya kare rayuwarka, rayuwata.
Rayuwar al'umma.
Sannan idan ka zo ƙirjin shi akwai riga da za a ba shi wanda ko jifa ko bullet in ya zo ba zai cutar da shi ba. Sannan har ila yau a jikin shi a nan hannu za a ba shi abu haka wanda zai sa a hannun shi wanda in ta kama zai kwanta haka da ƙarfi haka ba tare da ya ji ciwo ba. Sannan haka ila in ka tafi gwiwa nan ma akwai abin da za a ba shi a gwiwa wanda zai sa, yawwa, wanda in ya kwanta ba zai cutu.
Duk kayan kariya.
Sannan kuma ga takalmi mai ƙarfi wanda ko da an ƙona wuta an sa wuta ma zai iya taka wuta ya bi ba tare da ta cutar da shi ba. Sannan har ila yau doka ta ce dole za a ba shi protector, ɗan wani glass wanda kake gani haka wanda suke riƙewa haka, wanda idan an yo jifa za ka kare, ko an kawo maka sanda ko wani wuƙa haka za ka sa za ka kare. To ka ga in da wannan abun, to wannan shine doka, ba za ka yi ƙoƙarin ma ka ce za ka yi wani harbi da makamantansu ba. Sannan har ila yau a jikinka kai karan jami'in tsaro, bayan an haɗa maka wannan kayan dole za a haɗa maka da tear gas, harsha ya ake ce shi da Hausa?
Barkonon tsohuwa.
Barkonon tsohuwa. Sannan za a haɗa ka da misali ɗan sanda na barazana da maka saboda kar a ganka haka nan a raina ka haka. Sannan da ƴar wuƙa ta gefe domin dai kar a baka dai damar ka yi harbi, domin za ka yi harbi in ta kasance shine mataki na ƙarshe. Sannan sai
Amma al'umma suna cewa kamar wasu suna ganin laifin matasa ne, domin akwai jan ƙyalle da in ka gani an ce danja ne, komai zai iya faruwa. Kuma ire-iren waɗannan hukumomin su aka kawo guri aka dire kai tsaye ma. Me za ka iya cewa dangane?
to ai ka ga a nan wurin ai ka ga ita kanta gwamnati da dukkan girmamawa gare ta, ai wannan kuskure ne. Sai ki ba mutane jan ƙyalle kaɗai ba ki haɗa su da abin da za su kare kansu na da kyau ba. Ka ga a cikin mutanen wanda na lissafa, yanda na lissafa, wa ka ga ya fito da irin wannan shirin yanda na lissafa maka tun da ka gani. Kawai dai ganin ƙyalle kawai muke gani. To ganin jan ƙyalle zai kare ka ne? Ko kun an kawo maka bindiga ko sanda sai ka sa jan ƙyalle ka kare, ba zai kare ka ba.
Ba zai karu ba.
Ba zai, to jan ƙyalle mai amfani shi?
Amma kuma ai jan ƙyallen akwai makami.
Shi abin da yake nunawa shine yana nuna kan cewa an baka dama ka yi harbi ko kai wani abu haka, su kuma mutane su gane kan cewa akwai danja idan an raɓe ka.
Eh.
To wannan abun, to muna maganar doka, so kaga su ma mutanen gari ya kamata ka san doka in dai ka ga ja, wato dan Bahaushe yana cewa ja dangerous kenan, ka zama very careful kenan.
Eh, gaskiya.
So kaga wannan kenan. Sannan idan muka dubi wannan yanayi, ni ina ga gabaki ɗaya a wannan yanayin da ya faru a Kano, na zagaya na ji na kalla, ban ga yanayin da ya halatta wa kowane irin jami'in tsaro ya harbi ba. Saboda ba a samu situation ɗin yanayin da zai kasance kaɗa'an kai tsaye an zo an haro jami'an tsaro a kashe su kamar yadda muke gani a ƙasashen waje.
Duk wannan harbin da aka ringa yi da dutse fa.
Eh, to dan an harbe ka da dutse wannan bai halatta maka ka harbi mutum ba. An jefe ka da dutse, abin da ya baka dama shine sa wannan prot glass ɗin nan ka kare.
To ai ba su da shi aka ce.
To tun da baka da shi sai ka yi ƙoƙari ka kama mutum ka gurfanar da shi, domin abin da ake so shine duk yanda aka yi ka amfani da ƙwarewarka wurin kwantar da wannan tarzoman ka kore mutane. Shine abin da yake na
Mutum ɗaya, ɗan sanda ɗaya, al'umma kusan
Ai ba ɗan sanda ɗaya ake kawo ba. Sannan misali in ba ɗan sanda suna da yawa ake kawo.
to mu ɗauka 'yan sanda, ai al'ummar kamar sun fi su yawa fa.
To ba ni duk yanayin da ka bani ina da ansa da zan baka, ba ni tambayar.
To shi kenan, mu ɗauka kamar 'yan sanda 100, al'umma 2,000.
Yauwa. To idan ɗan sanda 100 al'umma 2,000 sun zo maka, to sai a duba a gani idan yanayi idan akwai dama ai da za su iya withdrawing suka baki ɗaya su ja baya.
Su 'yan sandan ko al'umma?
Eh, ƙwarai da gaske 'yan sandan.
Sai su bari al'umma su yi ɓarna.
Saboda mene? Ai saboda ya ba ɓarna ba, saboda akwai yanayin da zai zo da ka kashe mutane gwara ka ja.
Eh.
So shi yasa aka ce ka amfani da cikakken ƙwarewarka.
Duk ƙwarewarka.
Wannan ƙwarewarka ne za ta baka shin a'a na ja baya ne, a'a ko na guri kai akwai a cikin wannan definition ɗin na amfani da ƙwarewa ya baka dama ma jami'in tsaro ka zo a kiɗa ka ma yi tsalle ka yi rawa kai sosai mako domin ka samu ƙware, domin ka samu cikakken control akan wa'annan mutanen, domin dai ka a samu zaman lafiya a nan wurin.
Wannan dai maganar ita ce. Ya shiga cikinsu, ya nemi ma ya taya su abin da su yi. Kamar yadda aka ga bidiyon wasu sojoji da 'yan sandan suna yin wannan abin.
Yauwa, to kaga yauwa, to kaga wannan shine cikakken ƙwarewa. To wannan shine abin da ya kamata a yi, saboda shi harbi da kake ganin shi yana da ƙa'idojin shi.
To, bari mu ji.
Kaga na farko, ƙa'ida na farko shine kamar da ba za ka yi harbi ba sai ka san meye target ɗinka, sai ka san ina harshashin ka zai je kuma ina zai tsaya, dole sai ka san wannan.
Amma wasu suna ganin harshashi ba shi da control.
To in ba shi da kar ka harba shi, in dai ba ka da control a kansa, ka san a wannan yanayin in ka tura shi ba shi da control, to kada ka harba shi saboda yanayi, saboda mai constitution ya ce kada ka ɗauki ran mutum.
Saboda ba hannun ka yake ba, hannun Allah yake. Cewa akai ka kama ka gurfanar kotu, in ya so in ta ce ya mutumin laifin shi ya cancanci a kashe shi, ka kotu sai ta kashe shi, amma ba kai ba. Idan kai amfani da barkonon tsohuwa tear gas, in ka ga bai yi ba, to shi wannan sai ka duba sai ka gani akwai bindiga. Ita ma bindiga aka ce kai amfani da menene? Harshashin roba, rubber bullet ake kiran shi.
Har roba bullet. To amma barista, ai harsha shi kansa kamar barkonon tsohuwan tear gas ɗin, masana da aka yi bincike an gano cewa ita ma fa tana da matuƙar illa domin tana kaiwa ga a rasa rai.
Yawwa, kai. To shi yasa na gaya maka.
Musamman aka samu masu asma a guri da wasu cututtuka.
Yawwa, excellent. Shi yasa nake ce maka a baya ita ma sai ta zama ba yanda za ka yi sannan sai ka yi amfani da shi. Ai a farko da na ce maka zanga-zangar lumana, cewa ne maka ne haramun ne ka yi amfani da tear gas.
Haramun ne kai amfani da tear gas ɗin.
Sai idan ta soya ta janyo irin wannan abun.
Ta fara, ok, kana maganar mataki-mataki.
Mataki mataki, sai ta zo matakin da ba ta lumana ba na fitina irin wannan yanayin.
Step ɗin kafin a illata mutum.
Yanzu kamar misali akwai yanayin da zaka ga zo ba mu taɓa ganin shi a Najeriya, ka Allah ya kawo mana shi, ka ga jami'in tsaro a kashe shi, a yanka shi a nan wurin, a kashe mutane, a yi raping ɗin mutane, a yi ƙone-ƙone.
Amin.
To kaga irin wannan, kaga yanayi ne wanda kaga ya canja. To dole za ka yi amfani da ƙwarewarka da kuma makaman da aka baka.
Ko me za
To shine nake gaya maka a nan wurin wanda doka ta halatta ka yi amfani da tear gas a nan irin wannan wurin.
Ok.
So idan ka ga shi ma bai yi ba, to shine za ka ga an baka bindiga amma da harsashin roba, rubber bullet kenan, wanda shi ma za ka harbi da shi.
Roba bullet.
Sannan shi ma harbin yanda ake so shine ba za ka harbi kan mai uwa da wabi ba, a'a, za ka duba ka ga wane ne gangster leader ɗin wannan wanda ya fito gaba ya fi kowa zaƙewa. Shi za ka harba. Shi ma ina za ka harbe shi? Daga gwiwa zuwa ƙasa, ƙafafuwan shi za ka harba. Shi ma ba a ce ka harbe shi a ƙirji ba ko kai, saboda shi ma wannan rubber bullet ɗin akwai yanayin da zai zo ya illata ka.
Ba ƙirji. Gaskiya ne.
To ka ga yanda dokar ta tsara, saboda shi harba bullet da ake yi a sama ko barazana mutane, idan muka duba doka ta ƙasa ta constitution, ita ma ta haramta wannan. Kai tsaye ba a ce kar ka harba ba. Amma ana magana consequences ɗin, saboda dokar cewa ta kar ka harba sai ka san inda zai je, sai ka san kuma abin da zai biyo baya. Za ka harba shi sama, in ya sauko ya je ya samu wani innocent, wani wanda bai ji ba bai gani ba, ya zo ya cutar da shi. To kai kuma me ka aikata kenan?
Gaskiya ne.
Ba sannan ba ma abin takaici shine ka zo ka samu mutane kan mai uwa da wabi, ka zo ka ringa harbi ta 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 ta. To ka ga wannan karan kanka kai ma kana da mummunan yanayi domin ka illata mutane, kuma garanti gwamnati bata turo ka domin ka kashe mata 'ya'yanta ba.
A matsayin kanin masu kare haƙƙin ɗan adam, musamman da suke cikin jihohi da aka ganka a sahun gaba-gaba wajen ganin ka bi kadin irin waɗannan abubuwa.
Yes. Na'am.
Kun yi shiri kan irin wannan abubuwa?
Mun yi shiri, shiri ya yi nisa ƙwarai da gaske domin mun duba mun gani. Yanzu ban baka labarin wani wanda aka ɗauko min labarin shi a Kurna. Shi yana, duk mutane da dama sun gan shi, yana bayan kwantena ya laɓe.
Ya laɓe.
Sai da aka zo bayan da zai babu sanda babu komai a nan, shi ya ɗaga hannu hansu, amma duk da aka saboda jahilci da daƙiƙanci ga shi wannan ɗan sanda ya zo ya harbe shi. Ko yaƙi ake, mutum ya ɗaga hannunsa, me ake nufi? Ya yi saranda.
Ko da ya ji ya kai ma attack sannan ya dawo ya ɗaga hannun?
Sosai. Sosai makwa, in dai ya ɗaga hannu.
Shi ne ya je ya jefe ka misali a lungu ko ya sare ka a lungu sannan sai ya dawo haka.
Ƙwarai da gaske. Sosai makwa, ya zo ya yi saranda. Ai ya yi saranda, sai ka kama shi. In ka kama shi sai ka je ka mishi hukunci, in hukuncin kisa ne ma ka mishi, amma ba ka ɗauki doka a nan take ba.
To Haji Abdulaziz, kai wani kira ne za ka yi ga iyaye da kuma al'umma gabaki ɗayan ne?
To, na farko dai mu sani iyaye gaba ɗaya abin da Allah ya ba su amana ne kuma abin tambaya ne. Kuma shi ɗa ba wai kana haifarsa kawai don kanka ba ne. A'a, kana haifar wa kanka kuma kana so ya zama mai amfani a gare ka da al'ummarsa. Domin duk wanda ya haifi ɗa yau bai isa ya ce ga irin mataki ko rayuwar da ɗan nan zai ba. Amma kowa yana buƙatar in ya samu ɗa ya zama ɗan ko da baya nan ya zama abin alfahari a gare shi, wanda duk sanda ya aikata wani abu na alhairi jama'a za su tuna shi kuma za su yi mar kyakkyawar addu'a. Shi yasa ake magana cewa ɗan adam yana barin wasu abubuwa waɗanda suke ko da baya doron ƙasa yana amfana da su. Ɗaya daga cikinsu shine ɗa na gari. Ya za ka samu ɗa na gari? Ba zai zama nagari ba sai an gina shi ya zama ɗan adam.
Amma ran da aka bar shi ya gina a matsayin dabba, to ai ba shi da amfani a kan kansa ma balle ga al'umma. Amma ran da duk ya zama abin alfahari ga al'umma, to iyaye sun fi kowa jin daɗi ko da ba sa duniya da wannan abin da suka haifa fiye da kowa. Saboda me? Duk sanda ya aikata wani abu na alheri, za a tuna su, za a kalle shi, za kuma a yi musu kyakkyawar addu'a. Wanda kuma wannan kyakkyawar addu'an nan tana nan sai ta bi su har lahira, kuma wanda wataƙil wannan addu'o'in da bayan Allah za su yi musu a kan waɗannan 'ya'yan da suka gina masu albarka, su ne za su zama wataƙil hanyar tsirarsu a gobe ƙiyama.
Sannan har ila yau duk da haka ya haƙuri, tunda muna magana bin doka, a wannan yanayin da ya faru na wannan zanga-zangar, in na fara tun daga sama, jami'an tsaro su ma fa ba su bi dokar nan ba.
Ba su bi doka ba.
Mutanen gari ba su bi doka ba. Jagorin zanga-zanga ba su bi doka ba. Duka gabaki ɗayanmu mun haɗu a rashin bin doka, shi yasa abin ya zo ya yi muni. To fata dai shine nan gaba mu ringa ƙoƙari mu ringa bin doka, saboda yayin da ka bi doka akwai fa'ida. Domin mu samu wannan fa'idar mu ringa ƙoƙari muna bin doka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Haji Badamasi ko kuma ce barista, da fatan nan gaba in mun gayyace ka domin mu dinga sanin dokokin za ka kasance tare da mu. Al'umma ko kuma ce jama'a, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin namu na a san doka da hanyoyin da za mu bi doka domin mu ga mun tsira. Domin kun ji dai daga bakin shi barista ya ce rashin sanin doka fa ba zai hana a hukunta ka ba. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu da fadawa irin waɗannan yanayi da zan iya cewa. Da fata za ku iya bibiyar mu a kafafen mu na sada zumunta, musamman a YouTube channel ɗinmu na Arewa 24, sannan kuma da shi kansa a manhajar mu ta SVOD ɗinmu kenan, wato Arewa 24 on demand, inda za ku kalli wannan shiri da ma tashar mu ta Arewa 24 channel. A madadin waɗanda suka shirya ga baki ɗaya, ni Abubakar Ibrahim nake cewa ma da sati mai zuwa insha Allah. Ma'assalam.